A karanta maka hadisi cewa shirka da Allah ne bai dace ba, ba zuwa wajen kabari dan neman buƙata ko dan kiran shi, kace a'a, tunda dai akwai masallacin manzo Allah, mu ma sai mun yi. To kaga kenan wannan irin mutumin da zai saba ma umarnin manzo Allah ne kuma ya sani. To wannan shine abin da duk mai imani yake tsoro da Allah yake tafali hazar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Duk mutumin da yake saba ma lamarin manzo Allah da gangan, to lalle tabbas ne a nan duniya sai Allah ya mishi azaba, kuma a gobe kiyama tana jiran shi. Shine malamai suke ba da misalin mutumin da yake cin abinci da hannun hagun, manzo Allah ya ce mishi ci da dama, ya ce banna iya ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce mishi to ba za ka iya ba kwa. Hannun shi gaba ɗaya sandare da hagun da dama. Allah ya mishi azaba, bai sake iya ci ba da su. Yana Allah ya mishi azaba ta kai tsaye. To shine Allah ya ce kashe da falyahzar allazina yukhalifuna an amri. Duk masu saban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke saba mishi da gangam, kuma sun sani ga hadisi nan zahiri, manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala yake cewa su ji tsoron kada azaba ta same su, wani bala'i ko wata musiba ta zo ta same su. To kun ga kenan daga cikin misalai malamai suke ba da sabai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kadiba girman su, kadiba darajar su, kuma suka huto yaki na Uhudu. Kowa ya san cewa mushrikai sun yi su yawa, sun yi su ƙarhi, sun yi su kaza, ƙarhin imani yasa suka fito, amma sabon Allah ɗaya suka yi, Allah ya musu azaba. Sabo guda, manzo Allah ya ce ku zamuna bisa wannan dutse, ko ba duka ba, ba duka daga cikin su ba, ga dutse nan kan wanda ya sauko, in ko kun ga ana ɗaukan mu kamar tsuntsaye suna ɗaukan mu, kar ku sauko daga nan. Kawai da suka kamar an ci nasara sai suka sauko. Shugaban sai ya ce musu ku tsaya, manzo Allah ya ce ka a bar wurin nan, suka bari. Su suna ganin kenan tunda yaki ya kare kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya ce ana yaki ne sai ana su ta wurin da suka kenan. Amma duk da haka laihi ne suka yi, sai da Allah ya musu azaba, sai Allah ya sa gawo ya juye da mujiya. Da can musulmi suke cin nasara, sai zaman to yanzu nasara kuma ta juya. Dalilin mi? Dalilin sabo guda na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mutum ya diba yanzu shi umarnin manzo Allah nawa kake sabawa, nawa addini abubuwa gashi na zahiri magana tashi sallallahu alaihi wa sallam, amma mutane suke fatali da ita kuma suke abin da suka dama. To Allah madauki sarki zai yi maka azaba ko ka sani ko baka sani. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar innaha sunan. Sai manzo Allah yayi mamaki. So diya in manzo Allah yayi mamaki sai ya ce Allahu akbar. Mala ya ce ai Allahu ajallu wa azam, Allah shine mafi girma, Allah shine mafi matsayi. Yace sigatu ta'ajjub, wannan kaman mamaki ne. Wa in kana ijlalan lillahi wa tanzihan lahu, duk da cewa an girmama Allah kuma an tsarkake shi da abin da bai cancanta a gare shi ba, tanzih, amma la yaliqu bi jalalihi wa azamatihi, abin da bai cancanta ba a hada ta da girman Allah da kuma matsayin shi. Shine manzo Allah sai ya ce Allahu akbar. Wa mimma la yaliqu bi jalalihi wa azamatihi an yattakhidha ash-shajara yutlabu minha al-baraka. Sallallahu alaihi wasallama sai ya ce abin da bai dace ba a dangana ma Allah shine wai mutum ya ɗauki wata itaciya kawai ya ce albarka a nan take. To kaga kenan shi yasa manzo Allah ya ce musu Allahu akbar innaha.